Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu. A bidiyon mu ne insha Allah zai bayani ne akan masu ECC token, wanda ya san ya sayi ECC token amma a back office na Etherconnect. To insha Allah ya zamu muku bayani ne akan yadda zaka je ka cire wannan token din daga Etherconnect website zuwa Trust Wallet ɗinka. Abin da ya sa muka wannan bidiyon, so sun fitar da sanarwar cewa duk wanda yake da coin a Etherconnect website ya je ya cire shi. Duk wanda kuma bai cire shi ba, har suka ba da ka'idan kwana 7 za su yi burning ɗin wannan coin ɗin, domin akwai shirye-shirye da suke wa wannan token ɗin. Sanin kanku ne token ɗin nan ya yi tsada iya tsada a kwanan baya, wanda hakan ya sa mutane suka dinga dumping, sun samu kuɗi a kansa suka dinga cirewa har coin ɗin ya karye, ya karye, ya raba raba raba, ya dawo ƙasa sosai. So ganin haka ne suka jira, sun yi update kusan guda nawa, amma har yanzu farashin coin ɗin bai ɗaga ba. So sannan yanzu suna so, a tunanina suna so su sake su zuba masa kuɗi ne wanda nasu na kansu su yi steady ɗin farashinsa. So amma kuma suna ganin akwai shi da yawa a back office nasa wanda mutane suka yi staking, suna ganin duk wanda staking ɗin shi ya ƙare, in ya cire zai zo ya dumpa ne ya siyar. So kaga tunda suka katse wannan staking ɗin, suka ce kowa ya je withdrawing ɗin kanshi. So gaskiya an kai withdrawing, na baka shawara kar ka siyar da shi. A ga wanda ba shi da wannan token ɗin kuma, gaskiya token ne mai kyau, ka je kai yanzu yana ƙasa, kai ka samu daman da zaka saye shi a banza, wanda ganin da mun siye shi ma a 0.5 na dala, wasu ma sun siye shi a sama da dala 2, wasu ba yanda dai ba a sayi wannan token ɗin ba. So amma yanzu in ka je ka sa dala 5 sai a baka sama da guda 1000. So gaskiya wannan dama ne mai kyau wanda idan kana buƙata ka je ka sayi token ɗin ka ajiye, domin wannan token na ECC insha Allah nan da wannan shekarar da muka shiga, a ƙarshen watan nan ma suna magana za a yi listing ɗinsa a exchangeoji guda biyu. So insha Allah wannan token ɗin gaskiya yana da kyau, in baka da shi ka je kai ƙoƙari ka mallake shi. Swapping nashi a PancakeSwap ake zuwa a yi, ganin yadda ba su ɗora shi akan kowace exchanger ba. So amma suna shirye-shiryen ɗora shi a exchangeoji masu yawa. So don haka insha Allah za mu maka bayani ne a wannan bidiyon yadda za ka cire ECC ka daga back office nasu ka dawo Trust Wallet ɗinka ka ajiye shi. Insha Allah idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za YouTube za su sanar da kai. Ta yanzu dai gana fuskan wayana kamar haka. Kun ganin dai wannan shine fuskan wayana, sannan wannan ita ne Chrome browser na. So ka ganta nan. So abinda za ka shige ta ne yanzu, bari mu koma baya tunda na son fa. So kun ga dai nan ne shine fuskan Chrome browser na. So kun ga dai wannan shine link ɗin wanda ne saving ɗin shi akan Chrome. To amma kai zaka danna searching ne, gurin searching nan sai ka rubuta Etherconnect kamar haka. Idan ka rubuta za ka iya ganin sa, gashi na ƙasa zai fito maka haka. So duk wanda ka taɓa ina ga zai iya kai ka. Yanzu dai bari mu taɓa guda ɗaya daga ciki mu kalla. Bari in ƙara sa wannan ɗin rubuta. So ka ga taɓa wannan mu ga, bari mu taɓa wannan. So in ya kawo ka koda nan gurin ya kawo ka, so ka taɓa wannan abu na farkon da ya ga rubuta maka login ɗin nan, zai kawo ka wannan shafi kamar haka. Wannan shafin shine gurin login nasu. Kun gan shi na already ni na yi saving ɗin shi. So yanzu in na taɓa shi za ku ga zai buɗe mun kamar yadda wancan ɗin ya buɗe, kun kalla. So in dai bai nuna maka wannan ba, to bai kawo ka ba, sai ka danna. Kun gani na yi saving, ina danna kun ga ba sai na rubuta Gmail da waye waye ba, kun ga ya fito har ya shiga. So kun kalli wannan shine fuskar Etherconnect namu kamar yadda kowa ya sani, gashi nan. So yanzu misali bari mu jawo ƙasa ku gani. Kamar yadda kuke gani, kun ga a ƙasa da suna nuna adadin coins ɗin da ka yi staking a nan da kuɗin dalan da kai staking. So kun ga yanzu sun cire, babu, sai already sun just price na abunan EP da sauransu da YY. So abin da za ka yi a nan, nan gurin za ka taɓa idan withdrawing na ECC ka za ka yi. Idan ka taɓa wannan ɗan gurin zai buɗe maka guri kamar haka. So yayin da ya buɗe maka guri kamar haka, so ga wani guri da aka rubuta withdrawing, shi za ka taɓa, sai ka ɗan jira shi. Idan ka jira shi zai buɗe maka guri kamar haka. So kun ga adadin ECC na bani guda 305, 305 point. So ga nan kuma inda suka rubuta ECC amount, za ka iya saka amount ɗin. So idan duka ne, yanzu bari ku gani, zan sa amount na duka ECC na guda 305.4.
So idan ka saka, idan kuma ma rabi za ka fitar, amma ka ga yadda aka bada ka'idan nan, ka cire gaba ɗaya, sai ka danna withdraw ɗin nan kawai, sai ka jira shi. So in ka jira shi, zai nuna maka a nan gurin. Idan ya zo maka, so za ka jawo ƙasa ne, ga nan sunan wallet Ethereum, EP, EP, za ka har guda biyu. So na ƙarshen nan shine ECC. To wallet address naka na ECC, za ka je ka kwafo a Trust Wallet ɗin da za ka kai coin ɗin, sai ka zo sai ka pasting a ɗan wannan gurin. In kai pasting, sai ka danna update. Da ka danna update, za su tura maka security code a cikin Gmail ɗinka, sai ka je sai ka ɗauko, sai ka sa musu a gurin su kenan. So in ka zo Trust Wallet naka, kawai za ka buɗe ECC ne. Kana buɗe ECC, sai ka copy contract address nasa, sai ka kai can gurin ɗin da suka nuna maka na ECC. So yanzu bari ku gani, ga nan a Gmail ɗina, zan je ɗauko abunan wannan OTP code da suka tura mun. So kun ga OTP code ɗin ya shigo. So zan buɗe kamar haka, sai in zo sai in danne kansa, sai na yi copy ɗinsa. So idan na yi copy ɗinsa, so zan koma sai kuma gurin da zan saka OTP ɗin. Kun kalla, already na riga na yi pasting. Kar ka manta, na yi pasting contract address a na ƙasan nan da na nuna maka na ECC na ƙarshen nan. Na sa musu address ɗin da za a tura muku coin daga ciki. So kun ga, sai ka danna. So gashi nan, sai ka zo sai ka danna na ƙasan nan, saving. So yayin da ka danna saving ɗin nan, so zai ce maka, kaga already ga nan wallet address na ya shigo a na ƙarshen guda uku na nuna maka. So already na riga na yi update. So abin da zan yi, sai sake dannawa. So na dawo, za su ce mutum saka amount ɗin ECC da ake so in cire. Sama nan dai ga nan adadin ECC da nake da shi, 305. To yanzu 305 ɗin na saka musu gaba ɗaya. So sai in danna withdrawing, sai in jira su ga. So kun ga successful. So saura OTP na ƙarshe da za ka sake turo musu, za su sake tura maka. Already yanzu haka sun tura OTP ɗin kan Gmail ɗin da ka yi rijistan wannan airdrop ɗin, wannan Ether ɗin shi. Yanzu kun ga ana gashi na sun rubuta, "We have sent 180 OTP on your email." So za ka koma ne ka sake ɗaukowa OTP akan Gmail ɗinka. Amma kar ka manta, wannan tsohon OTP ne ya yi expire, za ka goge shi, za ka samu sabo sun turo. Sai ka ɗan yi refresh, ka kalle shi, sai ka buɗe shi. So yayin da ka buɗe shi, shi ma sai ka yi copy na shi. Za ka ɗan yi copy na shi, ka danne shi, ka copy kamar haka. So yayin da ka copy, za ka dawo shi ma, sai ka zo sai ka ɗan danne tsakiyar nan, ka musu pasting ɗin shi, sai ka danna submit, sai ka danna, sai ka jira. So kar ka damu in ka ya nuno maka wannan waye error, service error waye, kar ka damu, withdrawal naka ya riga ya yi already. Inda ka danna ya tafi ɗin ya riga ya yi. Kar ka damu da wannan abin da ya nuna maka ɗin nan. Already withdrawal ka ya riga ya yi, sai dai ka dan bashi lokaci. Kar ka ce a lokaci ɗaya za ka gan shi, a'a, withdrawing ɗinka ya yi, za ka bashi kamar 24 hours, duk da cewa baya kaiwa, amma kawai ka bashi wannan lokacin. Kar ka damu da wannan gwadawan da nake. Already withdrawal farko da kai shine kai kawai ya tafi ne. So kun ga yanzu suna nuna mun already na yi withdrawal.
A ɗan uwa, in wannan ne zuwanka na farko nan channel ɗin, to ka danna mana alamar subscribing fa, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda YouTube za su dinga sanar da kai duk bidiyon da muka ɗora a wannan lokacin. Wannan shine babbar damar da ya kamata ka yi amfani da ita, kai subscribing, saboda bidiyoyin da za mu yi masu muhimmanci nan gaba akan yadda mutum zai yi cryptocurrency da kansa da sauran exchangeoji masu amfani da za mu yi bidiyoyi akan yadda ake buɗe su. Insha Allah in kai subscribing, za ka samu ganin wayannan bidiyoyin insha Allah. Assalamu alaikum.